Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM, sunana Fuad Omar. Another episode na shiri mai suna Explained. Shugabar ƙasar wato Iran, President Iran ya respond to wani maganan da shugaban ƙasar America ya yi, Joe Biden, game da wannan zanga-zangan da ake yi cikin Iran. Shi wato shugaban kasan Iran Ibrahim Raisi ya yi magana wanda ya mika maganan nan zuwa President Joe Biden. Ya ce wai yana so ya ji maganan nan da kyau, me ya faɗi, me ya faɗi da sauran details nan. Za mu faffasa maganan nan kamar da muka saba on Kibla FM. Let's go. Masha Allah. Again, gabanin mu ci gaba, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Wannan episode kuma akwai shayi a gabana. Na bukaci shayi domin na deal with wani cold light. Shi yasa na bukaci wannan shayi nan domin kuma samu wannan energy in strike point na yadda ya kamata. Mai Biden ya faɗi, mai kuma shugaban Iran shi kuma ya faɗi. President Joe Biden an mishi tambaya game da wato zanga-zangan da ake yi daga Iran. Aka tambaye shi ba da ra'ayin shi. Shi President Biden ya ce, wai yana ba shi mamaki abin da ke faruwa daga Iran. Ya ce wai maganin kuma abu mai sauƙi ne, wai shugabannin Iran sosai yanda ake wato ba mata right, su protect right mata da kuma na mutanen kasansu. Wani sun yi haka nan, to wannan abin duka ba su samun matsala. Amma rashin yi wannan nan, President Biden wai shi sa suke cikin wannan matsala wannan kasan nan. To da Biden ya yi wannan magana ha, Presidentin Iran bai ji daɗi ba. Ya ce wai ta kaka Biden zai sa bakin shi cikin abin da ke gudana a ƙasar su Iran. Ya ce wai Biden ya bari bakin shi yana zama wato tashi, yana kawo tashi hankali a cikin Iran. Ko kuma wannan maganganu shi nan yana cikin abin da ke push mutane su ta taka dokokin kasan nan domin su bata wannan kasan. Ya kuma gaya ma Biden wai yana tuna mishi maganan nan da shugaban Iran Revolution wanda ya kan shi wato Khomeini ya faɗi, wai ya ce America ƙasar nan shetaniya ne, in ji wannan shugaban Iran ya faɗi. To Biden kuma ba ji abin da ya mika kuma batun wannan maganan, amma ko ya kai dai ya faɗi wani abu, kuma mun bibiya maganan nan duka mu zo mu fafasa. Me ya kawo wannan gadama da kuma zanga-zangan da ake yin daga Iran? Abin da ake yin daga Iran kowa sani yanzu. Wata bauyan Allah ne wanda yan sanda daga Iran aka ce wai sun kashe ta, mai suna Mahsa Amini. To wani 22 year old on the 16th of September 2022, according to reporting na wuyan sanda wanda yake aikinsu shine suna yawo cikin gari su make sure kaman mata sun kulle gashinsu, sun sa hijab, kuma sun shirin da ya kamata. Aikin da aka sa su kenan. Suna da other responsibilities, amma duka ta iri wannan shanin shari'a da sauransu. To wasu suka kama matan ga, da suka kama ta wannan ranan, sai aka waye gari wai matan ta mutu. Gadon mai tashi, yan sandan suka ce wai da suka kama ta, ta yi suma ne, suka kai ta hospital, daga wurin shi ta mutu.
To shaka samu wasu mutane waɗanda aka kama su tare da wannan matan nan. Ina matan nan? In ya bari mu ganta kan screen mu. Yanzu nan. Muna ƙoƙari. Gata nan, ita wannan matan kenan. To, sai da aka ta kama tan, yan sanda suka ce wai ta suma ne, ta samu wani matsalan rashin lafiya shi ta mutu. Amma shaka samu wasu mutanen da yake da su ciki aka kama su da su da matan, suka ce karya ne, suka ce wai yan sandan sun buga ta bugun walakanci, wai wannan dukan nan shi ya kai a ya zama ajalinta. To wannan da ya fito gaskiya shi mata suka fito, mafi yawanci wanda suka fito, maza kuma na ciki, amma matan garin suka fito adadinsu da yawa, suka ce ba za su yadda ba, saboda in ji yan sanda wai ba ta kulle gashinta ba. To matan shi suka fito waje su ma suka cire hijabinsu, suka ce yi abin da za yi, sai an yi adalci. To daga nan yan sanda kuma wanda suke kiyaye wato peace kasan, su kuma suka fito suke masawa kaman su koma gidajensu. To su ma suka ce ba za su koma ba sai an yi adalci, waɗanda suka kashe matan a yanke musu hukunci, ba za su yarda ba. Shi yasa Iran ya yi zafi. To kwana 2 da suke wannan zanga-zangan, ana samani sun janye su koma gidajensu. To yau wata ɗaya ke ga suna cikin wannan zanga-zangan nan, ba su bari ba. Kuma alama na gwadawa kuma kaman zanga-zangan na faɗi, mutanen da ba samani sun shigo ciki ba suna shigowa ciki. Waɗanda yake sun bincike shanin wato protest cikin wannan ƙasar suka ce tun 2009 ba taba gan wani abu hakan gaba. Wasu kuma suka ce tun ran da aka kafa wannan revolution na ba taba gan wani abu hakan gaba. Either way, wani abu ne da yake ya girgiza ƙasar Iran nan sosai. To shine ya kai President Biden ya yi magana. Cikin maganan Biden kuma ya ce wai yana son mutane Iran su sani cewa kaman Amerikawa na saye da su, suna support mata masu ƙarfin ido wanda yake sun tashi su saya domin a ba su the wato basic fundamental right. Wai Amerikawa suna tare da su, in ji Biden. Ya kira wannan matan nan da kuma mutanen Iran da suke zanga-zangan nan wai suna da brave, wai suna da brave. Da wannan abin shugabannin Iran ba su ji daɗin shi ba. Sun fi suna so ya fidda bakin shi cikin ya so su handle matsalan gidansu, don bai kamata yana sa bakin shi cikin businessin kasan wani ba, in ji President wato Ibrahim Raisi ya gama President Joe Biden. Ya kamata mu koma baya kadan mu duba wani tarihi game da hijab daga Iran. Wani tarihi kadan da wannan wani brief episode ne, amma mun ta cike wannan tarihin nan. Muka tafi 1979, aka yi revolution daga Iran. Da aka yi wannan revolution daga Iran, Ayatollah Khomeini Ruhullah shi ne wanda ya zo ya yi wannan. Wasu mugan hoton shi real quick, gashi nan kuna kallon shi, shi ne leader na Republic of Iran a post wato revolution. Shi ya zo ya kafa wannan system nan wanda aka kafa cikin shi, da wannan system ake zama daga Iran nan. Shi wannan bawan Allah kenan, supreme leader kenan farko na Iran. Ya zo ya yi wannan abin 1979, ya cire sarkin Iran. To da ya cire wannan sarkin nan, wannan ranar shi ya yi bayani. Cikin bayanin shi wannan Ayatollah ya ce duk macen da ke cikin Iran, 1979 na kenan, da ya shigo ya karɓi mulkin, ce duk macen da ke cikin wannan kasan nan Iran Daga yau ba za a hana ta, wai a hana ta ta shiga cikin wurin aikinta ko ofisin gwamnati in ba ta kulle gashinta ta sa hijabu ba, wai a hana ta. Maganan farko da ya kenan, ya ce wai wannan na wurin shi kamar ta bar kanta silara kenan. To yana cikin maganan da ya farko, ya saya kan bakan shi, ya ce tun wannan ranan nan da ya bada wannan. To wannan ranan aka samu modern wato regulation game da sa hijabi cikin Iran. The following year, bayan shekara ɗayan da ya yi wannan maganan, domin ku tuna 1979 ya doki mulkin nan, amma yanzu ya take su time suka kawo gwamnatin. Shekaran da ya biyo, 1980, sai ya sa wannan abin cikin doka na kasan Iran. Wannan maganan da ya yi 79 ya sa cikin doka, ya ce dole ne, yanzu ya zama doka. Wasu mata da ya yi wannan magana 1979 ba su yadda ba, suka ce la, ba su so wannan abin nan. Wannan matan sun fito suka zo suka yi protest in 1979. Kuna kallon kan screen ku, matan Iran kenan 1979, bayan shi Ayatollah ya ce su so sa hijabu, suka fito, ga sunan hundreds of thousands suka fito hanya, su kuma suka ce la, ba za su yadda ba. In kuka lura zamanin nan, ga sunan cikin Iran, kun gani kafin ya zo ya doki wato wannan mulki kenan, su kafa sabon system wanda suka mai da shi Islamic Republic nan. Kafin wannan lokaci nan, ga matan Iran suna Iraq, no, excuse me, matan Iran sun zo suna protest daga cikin Tehran, ba su sa wani hijabu ba. Amma daga wannan lokaci ya ce shi dai ba ruwan shi, doka ne sun sa dole. Ya ce musulunci kenan, duk mace da ba ta sa ba, yana sai kan bakan shi, a hana ta zuwa wurin aikinta, a hana ta zuwa government buildings shi da hijabi kenan. Yasa yanzu mun samu wani tarihi kenan, modern history. To da yake raye shi wannan bawan Allah nan a Khomeini bai compromise kan wannan abin, kuma bai compromise, ya kiya a zo da wani abu daban, yana sai dindindin ya ce haka za yi, wai haka za yi. To in kai da ka violate, macen da ta ce ba za ta sa hijabin nan ba, ko aka kama ta ba ta sa hijabin ba a cikin Iran, me za yi miki? Wannan doka ya ce ai miki bulala 74, e bulala 74 za yi miki. Haka ake yi, aka kama ki wa miki bulala 74, doka ne. To an maintain wannan abin nan te ba matsala, amma an zo an samu the last 10-15 years da wuce, an zo an samu mata cikin Iran shaninsu she sake she suka fara suna feel kaman suna da wani right da za su decide sun sa ko ba su sawa. Shi yasa wasu matan she su fito ba su sa hijabin nan. Abin ya saura na ta ci na ta ci. To wannan lokacin nan suka step up da wannan yan sanda wanda aikinsu, cikin aikinsu shine duk mace kafin mu wurin nan ma, 1983, 1983, shi Ayatollah Khomeini da ake fata ya janye wannan abin nan, matan suka zo suna zanga-zangan nan. She 1983 she zo da wani sabon doka, ya ce to yanzu ba wai a hana ta zuwa wurin aiki ba, ba kuma a hana ta zuwa government building ba, ko ina kike cikin Iran, in ke mace ne, ki kulle gashinki. Shi yasa da lokacin da matan suke fama, shi Ayatollah ya yi sanyin nan, shi dago 1983 ce sam, suka kawo wannan sabon wato dokan wanda suka ce wai dole ne a sa. Ke sa system nan ba tun yana da rai da bayan shi duka ba su yadda sun sake ba, ba su yada sun sake ba. To wannan abin yana cikin dokan da suke aiki da shi har yanzu. Yasa sun double down, suka fara with office da wurin aiki, daga ba suka ce kasan duka. Shi wannan Ayatollah Ruhullah Khomeini ya saka wannan dokan. Har yau har gobe doka ne daga wato wannan kasa na Iranin, doka ne ba su sake ba. Kuma akwai ƙasashen duniya da dama da suke gaya musu kaman su sake, su sake, su kuma suka ce ba za su sake ba. Abin shi spread. The last 15 years, 10 years, matan da suka fara ba su suka fara cire hijabin, suka fara nuna kamar suna da right, sun sa ba su sawa, ba wanda zai masa musu, su ganin su kenan. To wannan lokacin su kuma government Iran suka sake yan sanda, su kuma aikin su kenan, duk mace da ba ta sa ba za a kama ki, ko su ce ki sa, ko su take action, su dai yanda aka train su yi. To wannan aikin da suke yi nan ne ranan nan har suka zo suka tare ita wannan matan nan Aminin, har suka zo suka tare ta. Da suka tare ta wannan September ya zama ajalinta. To matan nan da suke zanga-zangan yanzu sun fara da bauyan Allah ga suna neman mata right, wai a kama waɗanda suka yi mata wato wannan zalunci. Shi ba kama ba, suka ce ba yi abin da ya kamata yi ba. To yanzu za mu shiga inda zan ba da wani opinion kadan cikin wannan maganan nan. Duk lokacin da protest yi tashi cikin kasa, zanga-zanga, yana da wani anyan da yake sumawa. Yana farawa ne kan magana ɗaya, incident ɗaya, abu ɗaya kawai. Kan shi za tashi ya ce ana neman adalci kan wannan magana. To waɗanda za su fito su yi zanga-zangan kuma, in suka fito, in mutum ɗaya ne, kaga yana fama a kasance an zama biyu, in aka zama biyu a zama 10. Da more ake karuwa da adadin mutanen, da more ƙarfi da taurin kai na wanda ke zanga-zangan nan masu yi. Yasa farkon da suka fara suna move shuru-shuru, sai ba yi abin da suke so ba. Amma dai she daga baya shugaban nan Khamenei ya fito ya yi magana, ya ce za su yi bincike, kuma yana cikin bakin ciki abin da ya samu matan ga. Amma su koma gida. To ba su koma gida ba, shi abin ya ta ƙarfi, ya ta ƙarfi, ta samun karbuwa, ya zo spread wurare da dama. To yanzu sun fita cikin wannan maganan da suke cewa kaman a kama waɗanda suka a wurinsu suka cire wannan rai wannan bauyan Allah. Sai suka ce yanzu kuma suna son a janye wannan dokan nan, su ba wanda zai hana su cire hijabin nan sun ga dama. Yanzu sun kara, sai sa karfinsu ya kai kenan. The more yake spread zanga-zanga, the more masu yi suke feel empowered. Sai suka ce wai yanzu suna so a janye shi wannan dokan nan, duk mace da ke cikin Iran, in ta ga dama ta sa hijabi, in ta ga dama ta ce ba ta sawa, amma kar wani ya dame ta. To wannan abin da suke bukatan kuma, akwai garuka da dama su suka ce wa ku ba su mana kuji, wa ku yi musu. Amma nan akwai wani matsala nan, babban matsala. Kagan ka ce su yi wannan abin nan, ka ce kaman wannan revolution da suka yi 1979 nan a rushe shi kenan. Abin da ya kawo Hayatullah, wato Ruhullah, wato Khomeini nan ya kawo su on power. Basisin abin nan shine su zo su kawo irin wannan rayuwa, tsarin rayuwan ga. Shi yasa in suka ji da wannan abin, suka ce wai sun bar wannan abin nan, kaga An ce menene bambancinsu da kuma zaman da ake yin ƙarƙashin wannan Shah nan, domin zamanin shi ba sawa hijabu, mata na da right su sa ko ka su sa. Shi yasa ya zama musu matsala, sun find shi difficult to maintain power. To yanzu akwai wasu da suka shiga cikin zanga-zanga kuma suka ce wai shi supreme leader Khamenei da kuma sauran members of his government nan wai su sauka. To nan kun gan wurin nan, ire-ire wannan maganan nan ya sa sojoji da 'yan sanda suka shiga cikin shanin. Ka gan a nan, ka gan su suna bin 'yan zanga-zangan, ya suna bin nan, abin ya yi zafi, ya boil ya kai inda aka kai nan. Domin huricin da suke ji yanzu ya bar suna feel as though ana son a ƙwace musu mulki ne. Abin da suke gani kenan. Suna samun wannan impression kamar ana son a ƙwace musu mulki. Kuna sauraron Kibla FM, suna na Fuad Umar. Kuma duk government kuma da yake kabar ya samu wannan impression kamar kana so ka hana shi mulki ne ko ka ƙwace mishi mulki, kaga wannan government zai yi taurin kai. Wannan government zai yi taurin kai, zai tashi da zafi, domin ka bari ya sa abin da kake nema. Ka bari ya san abin da kake nema, to ba zai yi sauƙi in ya zo wurin yadda zai respond ba. Zai maka zafi-zafi ne, shi yasa ku gan kaman abin ya yi zafi daga Iran. Shi supreme leader su yanzu na yanzu, wato Khamenei ya ce wai duk mutumin da kake samani kaman za ka ya ka fidda su mulki, wannan gwamnatin sun nan, wai mafarki kake yi, wai kana mafarki ne, in ji bawan Allah nan. Wai duk mutumin da kake feel as though za ka ya ka cire shi da sauran mutane mulkin nan, wai kana mafarki ne. Ta wannan nan big big statement ne yayin nan, big magana yayin nan. Ya ce ba abin da zai yi ba ne, in ji Khamenei ya faɗi, shi supreme leader na Iran yanzu. Ya wai duk mutumin da kake samani kaman za ka cire su kan mulkin nan, wai kana mafarki ne, wai ba abin da zai yiwu ba ne. Ya kuma ce wai wato seedin da ya shuka kasarsu, ka yi guntu ka kifar da wato mulkinsu. Ya wannan maganan nan. To wannan ya bari an fahimce kaman sun doki wannan mutane masu zanga-zangan nan, sun doke su serious yanzu. Ayatollah Khamenei sun doke su serious yanzu. Sun fahimce cewa kaman in abin ya ci gaba yana spread, ya zama babban matsala. Irin wannan zanga-zangan wasu garukan duniya ya juya mulki, wasu garukan duniya yana farawa kadan-kadan ne, domin duk lokacin da abin ke ƙarfi, waɗanda suke jagoranci wannan zanga-zangan shekakan kamar suna buƙata more. Farko sun ce kai musu kaza, sai su fita wurin su ce yanzu suna son kaza. Daga nan su ce gwamnati ma a sauka. To inda aka kake na yanzu nan, masu zanga-zangan nan wai suna son gwamnatin Irani ta sauka. Khamenei kuma ya ce, shugaban supreme leader ya ce wai su bar mafarki, ba abin da zai yiwuwa ba ne. Kasansu na Iranin na seed, 'ya'yan da aka shuka ya siro zama wannan kasan nan da kuma revolution da suka yi nan, wai ba wani abu ne da mutum zaka ka juya ba, in ji shugabansu. To yanzu sun take wani strong move kan wannan masu protesting nan. Duniya kuma ana kallo, shi yasa President Biden ya saka bakin shi ciki zai ke maganan nan. To in ka gan Biden kuma ya saka bakin shi ciki yana magana, ka samanin Iran ne.
Akwai da yawan mutane daga cikin Iranin nan da ire su Biden suna magana yana ƙarfafa musu gwiwa wannan mutanen kuma. Kuma akwai wasu mutane da daman da yake shekaru da shekaru suna neman juye mulki a wannan kasan Iran. Da aka soma wannan zanga-zangan kan case ɗin wannan matan ga, wannan mutanen da suka gan zanga-zangan ya yi ƙarfi, su kuma sun dawo suka ce kaman eh, lokaci ya kai a sauka, manyan su sauka mulki, a kawo wani system daban. Kun ga yanzu abin ya ma'anan abin zanga-zangan, ma'anan shi ya sake yanzu, ya sake. To wasu kuma sun ce me yasa wasu garukan Larabawan da suke da matsala da Iran ba su faɗin wani abu ko ba su sa bakin su ciki? Wasu dai suna ce a yi haƙuri, amma wasu garukan Larabawan kuma, kamar mu doke su kamar Saudi Arabia, in Saudiya ba wai kamar ba suna da matsala da su da Iran, amma yanzu in Saudiya in ta zo ta ce ma Iran matan sun fi ku gaskiya, ku ba su inci, ku yi kaza, ku yi kaza, to bai kai shekara ɗaya biyu an samu mata kuma daga Makka da Madina sun fito in their thousands, sun zo suna demand irin wannan abin nan. To ina cikin abin da ya saka kamar wasu kamar su Saudiya da sauransu suna taka sansan game da wannan protesting da ake yi daga Iran. Za ka ga wasu kuma garukan da yake suna da matsala da Iran, su kuma sun kawo baki sun shiru, domin kasashensu akwai abubuwa da daman da yake mata ba su da right su yi. Shi yasa inda suka support matan Iranin nan, to abin ya kai wurinsu. Shi yasa da yawa mutane suka kama bakinsu suka yi shiru, ko cikin garukan Musulmai da Larabawan ba su saka bakinsu ciki, amma suna da matsala tsakanin su da Iran. Shi yasa siyasa na ciki yadda ake respond. United States America kuma da Iran kuma suna siyasa, kowa sani. Shi yasa shi Biden da ya ce wai a yi ma matan na adalci, a ba su su, yana tare da su, yana tare da kuma mutanen Iran, wai Amerikawa na tare da su. Kun gan ya firgitar da shugabannin Iran nan, domin sun feel as though shi Biden yana so ya take wannan dama ya kara sa zafi cikin abin nan, kila a waye gari abin ya kara ƙarfi, su zata kamar wani abu ne suna da support wurin Amerikawa. Shi yasa wannan shugaban kasan Iran ya tashi ya yi magana. Amma wannan tarihi ne mai tsawo, mun dai summarizing shi ta ɓangaren hijabun nan da kuma abin da yake ana cikin yanzu. Kamar da muka fito da ku, mun je da ku 1979, muka zo da ku 1980, muka zo har 83. Shi sa bari mu summarize kuma. 1979, Ayatollah Khomeini ya zo ya karɓi mulki a cikin ƙasar Iran, revolution. Shi wannan Ayatollah Khomeini, a wasu za ku gan shi kan screen ku a yanzu nan any moment. Shi gashi nan shi ke ga shi ya zo ƙwace mulkin nan, ya kawo dokan da ya ce wai dokan musulunci shi zai aiki cikin Iran. Wannan shekaran da ya ƙwace mulki, cikin abin da ya faɗi farko, ya ce duk macen da ke cikin Iran da ba ta sa hijab, a hana ta shiga government buildings, kuma a hana ta shiga wurin aiki. Yasa in ba ki sa hijab ba ki aiki, in ba ki sa hijab ba ki shiga government buildings. Mata suka ce la, ba za su yadda ba, suka fito in their thousands. Ga sunan 1979, matan Iran ke ga suka fito suka ce sam sam ya janye wannan abin nan. Suka ce janye ba kar ya zo ya masa musu da wannan abin nan, domin wannan rayuwar suna yin shi kafin ya zo. To shai the following year, 1980, shi Khomeini ya bari aka sa cikin dokan kasan nan, yanzu duk wanda ka taka dokan nan ai maka bulala 74. Ya sa cikin dokan nan. Suna gan kaman kai, mutumin ga ya ƙarfi fa, Wani irin rayuwa kawo? Shi mai ce wai musulunci ne kan shi za su yi zaman. Daga wannan lokaci 1983, shi Khomeini ya dawo kuma ya gama matan nan kaman yanzu ba wurin aikinku kawai ba ne ko cikin government building kawai za a buƙaci ku sa hijabin ba, ko ina kuke cikin Iran kun sa hijabi. Kagan ya dabu da bai ja baya ba. Tun wannan lokacin nan akwai so polisai, polisan aikinsu ya soma ƙarfi shekara 10, 15 da wuce ga ya kara ƙarfi, domin wannan lokacin mata da dama daga Iran sun fara cire hijabin, sun fara nuna kamar su kuma suna da right, ba wanda zai masa musu su sa hijabin nan, a bar su lafiya. To wannan ya kawo har on the 16th of September 2020, wato na shekaran ga, ya kawo wata mata wanda ya kiranta wato Mahsa Amini on the 16th. Ita kuma na take muganta on the screen, gata nan nan ba ta sa hijabi ba, in ji yan sanda Iran. Sai suka saya suka ce hey, magana ya tashi tsakaninsu, washe suka kama ta da sauran wasu matan da ba su sa hijabin ba. Da suka tafi da ita, sai suka kawo news kuma suka ce wai matan ta mutu. Aka ce ta yaya? Suka gama danginta kamar ta wani rashin lafiya ne su ma da sauransu. To shaka samu wasu mutane da suke tare da ita wannan matan suka ce karya ne yan sandan ke yi, sun buga ta, su sun shaida wa'ai mata bugun walakanci ce ta mutu. To shi ya fito da matan nan suka fara zanga-zangan cikin Iran, suka ce wai tun da saboda hijabi aka kashe wannan matan, to su ma sun cire hijabinsu suka yar. Wasu matan ma sun cire, sun haske gashinsu kan titi cikin Iran, suka ce kai, ba ma hijabin ba, sun cire, su cire gashinsu, suka ce ba wanda zai masa musu, suna neman rightinsu, su su decide sun sa ko ba su sawa. Wato manyan kasan kuma suka ce sam, doka ne kun sa, wa dokan kasansu ne kun sa. Su ma suka ce ba su sawa. To wannan zanga-zangan she ƙarfi ya samu wato karɓuwa. She yanzu kuma matan suka ce wai yanzu ma ba batu a yanke ma wanda suka yi zalunce matan ga hukunci ba ne, a fida wannan dokan nan da zai hana su ko ya masa musu sa hijabi. Sa'an nan kuma shugabannin kasan su sauka. Shi ya sa wato shugaban kasan, ba shi President Raisi ba, supreme leader Khamenei ya ce wai duk wanda kake samani kaya ka juye mulki daga Iran system nan, wai kana mafarki, domin wai 'ya'ya seedin da ya shuka, aka shuka cikin wannan revolution, ya siro ya zama system nan, wai ba abin da za a yi wannan ba ne. Wannan magana ya bari yau an fahimce kaman ya use ƙarfi sosai zuwa gaba kan mutanen nan in ba su koma gidajensu ba. Alama kenan. Shi ne shugaban ƙasar America Joe Biden ya ce wai matan Iran da kuma mutanen Iran, wa Amerikawa suna tare da su. Ya ce wai suna da ƙarfi kuma sun nuna karfinsu. Ya gaya ma gwamnatin Iran wai ta ba su rightinsu. In ta ba su rightinsu, basic fundamental wato rightinsu, to wai ta magance wannan matsala. Amma rashin ta ba su su decide abin da za su yi nan shine matsalan. Shine shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi, kuna kallon shi ta agukan screen, ya ce sam, ya gama shugaban ƙasar America ya fidda bakin shi cikin matsalan Iran da abin da suke ciki. Ya ce yana tuna sadda Biden wai shugabansu wanda ya kafa sistemunsu, Ayatollah Khomeini, wai ya ce America shetaniyan kasa ne. Yana gaya ma shi Biden nan, ya ce wai maganin da yake yi yana so ya kawo shetanci cikin kasansu. Wannan shine kaɗan Cikin abin da ke faruwa daga Iran. Wannan episode na Explained, mun dawo another time mu zo mu ci gaba mu warware more. Website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Until the next one, na ce muku peace.